Gyalle su Karbala.
Hussein wa Hussein, shahid wa shahid, Iraq Karbala, gyalle su Karbala.
من ناصر ينصرنا.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي، هيهات منا الذلة.
To gobe in Allah ya kai mu Alhamis, bisa ga lissafin da muke a kai ko lissafin da duniya take tafiya a kansa, musamman ma a tushen al'amarin a Iraki, gobe ne 40 ga da yin wannan aika-aika, daga ranar 10 ga watan Almuharram zuwa jibi, gobe kai 20 ga watan Safar, shine kwana 40 daidai. Wannan kwana 40 suna da muhimmanci, ko ba komi isu kansu kawai kidaya 40 muhimmiya ce. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atamuna bi ashirin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Mun yi ma Musa alƙawari kwana 30, sannan muka ƙara masa da 10, sai suka kammala kwana 40 daidai. Sannan yana cewa abin nan wanda ya bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, man akhlasa lillahi 40 sabahan ko 40 yawman, a ta riwaya, azhara Allahu al-hikmata min qalbihi ila lisani, au kama qala alayhi salatu wassalam. Wanda ya tsarkake biyayya ga Allah kwana 40 jere, wato kama a ce mutum yayi wata ibada ta kwana 40 ba yankewa, kama a ce duk ranar Allah sai yayi salatin annabi 1000, ko sai yayi qiyamul laili, ko sai yayi azumi har kwana 40 cur, to Allah zai bubbugo da hikima daga zuciyarsa zuwa harshensa. A cikin wani hadisin cewa wanda ya kiyaye ma al'ummata hadisi 40, ya kiyayo ya tattara hadisi 40, an ruwaito wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imam Sadiq ya ce ma haka hadisan manzon Allah, sawa'un wanda suka taho daga gare shi kai tsaye ko wanda suka taho daga jikokinsa da ya nasabta, wanda ya kiyaye guda 40 ga al'ummata don su amfana, to za a tashe shi ranar alkiyama faqihan, malami, zai tashi cikin rumfan malamai ko ba lura ba. Sannan a wani hadisin yana cewa inna adakum yujma'u khalqu fi batni ummi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 40 yawman alaqatan, har zuwa ƙarshen dogon hadisi. Ɗayan ku ana fara halittarsa kwana 40 yana cikin mahaifiyarsa a matsayin sinadarin miji da namiji da mace da suka haɗu, sai ya zama kwana 40 yana wannan yanayin, sannan ya koma jini kwana 40, sannan ya koma abin nan gundarin jini, sannan ya koma tsoka da ƙashi, haka haka har kuma daidai lokacin da ya isa haihuwa kuma sai a haife shi. Wato muhimmi shine duk kwana 40 yakan samu canji, duk kwana 40 yakan samu canji, duk kwana 40 yakan samu canji. To wannan kenan. Sannan kuma akwai falaloli daban-daban na kwana 40 40 40. To yau ma din tana daga cikin irin wayannan kwanuka, amma mu mun zaɓi mu fara ne yau, sai mu zama mu haɗu da goben, sannan mu gani in ba mu iya ƙare abin da muke so ba, sai ya zama mun kai shi har zuwa jibi ko kuma dai gwarri da Allah ya nufa ya so. To wannan kenan. Saboda haka wannan yini ko wannan kwanuka na kwana 40 muhimmai ne, ko ba komi kuma muhimmancinsu ya bayyana bayan Imam Hussein alayhi salam ya kwana 40 a cikin kabarinsa. Daidai lokacin ne Yazidu da ya ga cewa gari ya fara juya masa baya, mutane sun gane abin da ya faru ba daidai ba ne, an fara yin korafi har a cikin gidansa, matansa, wata daga cikin matansa ta fara korafi cewa ya yi ba daidai ba, mutanen gari kuma sun fara fahimta, sai ga cewa ya kamata ya shishirya masu a maida su garin kakansu Madina kenan. Sai ya kama hanya da su. Ranan da suka zo daidai, saboda ita sai da Zainab salamullahi alaiha ta ce a bi da su ta nan domin ta yi ziyara, ta ga kabarin dan uwanta. Kan hanyar da aka bi da su suna zuwa wurin shi kuma Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda shi babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma ya zo da jama'ansa, ya tsaya bakin Furat, ya yi wanka, ya canza kaya, ya zuba turare, ya taho ba ko takalma kafarsa da shi da jama'ansa. Sun zo su ziyarci kabarin Imam Hussein alaihi salam a wannan kwanuka rana ta 40. Su ma iyalan gidan Annabi sun zo daidai wannan lokacin sai suka haɗe.
Bisa wani inaya na Allah, duk suka haɗu wajen, suka yi ziyara, suka yi majuna ta'aziyya, aka yi koke-koke, aka shashare hawaye. Jabir ibn Abdullahi sahabin manzon Allah ne, sannan kuma ɗan Shi'a ne, magoyin bayan gidan Annabi ne na gani kashe ni. Sannan kuma ba mu tsammanin a samu bid'a daga Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, domin ba wani tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wato ba tabi'i ba ne ko tabi'u tabi'i na ballantana a ce addini yayi nisa saboda haka ya mance wata koyarwa ko ya ƙara. A'a, tare da manzon Allah yake sallallahu alaihi wa alihi. An ci ranar ma da aka yi Arfa, shi yake riƙe da lizami ko ragaman taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah na sama yana huɗuba yana jawabi, shi kuma yana jaye da ita. In ma manzon Allah ya faɗa ya ce jama'a ayi kaza, shi Jabir shi ke yana da sauti, sai ya buɗe sautin sa ya ce jama'a manzon Allah ya ce ku riƙa kaza, ku riƙa kaza, ko ku bar kaza, ku bar kaza. Ya zama kamar shine kakaki. To abin da Jabir yayi wata masaniya ce da yake da ita daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ya sanya ma ya kamo hanya ya taho ba tare da an buga mashi waya ba ko wani abu mai kama da haka wanda zai isa mai da sako, amma bisa masaniyar da yake da ita kawai kamo hanya ya taho. Saboda haka ba mu tsammanin wani marar kunya zai ce Jabir dan Abdullahi ya yi bid'a. Ban tsammanin wani marar kunya zai ce, ko da shi Ibn Taymiyyah ne, ya ce Jabir ya yi rashin kunya, ko ba wannan ya yi bid'a kai, ba za a ce ya yi bid'a ba. Wanda ya ce ya yi bid'a to wannan wani mara kunya ne. Daɗa ballantana Imamu Zainal Abidin alaihi salam, wanda shine jagoran gidan manzon Allah bayan babansa Imamu Hussein alaihi salam, wanda shi jagoranto tawagan nan ta su Sayyida Zainab da sauran 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam da danginsa, shi ya jagoranto su, wanda shi imami ne ma'asumi. Kuma abin da isma tana farawa ne tun da turanan gini turan zane, turan gini turan zane, ko ba lura ba. Idan mutum aka haife shi sai aka ga fatar safari, to tun ran da aka haife shi farin nan haka zai ta zama fari fa har ya bar duniya. Ko kuma sai ya fito baki, to haka fa zai zauna da bakin nan, sai dai ya ce wasu abubuwa wanda za su canza mashi ko ya shafe shafe shi ma na ɗan lokaci, amma yana nan dai da wannan halittar da aka halicce shi, ko aka halicce shi da wasu kamannu ko wani abu mai kama da haka, to fa yana nan da wannan. To haka isma take, masumai haka Allah ke halittar su. Wannan isma din halitta ce ta Allah ta'ala, wadda aka wani tambayi Imam Sadiq alaihi salam dangane da isma din, cewa ku me ya sanya ya zama na ku ba kwa saba ma Allah madaukakin sarki. Sai ce yanzu idan ka shiga bayan gida ka biya bukatarka, kana cikin kwakwalwarka da hankalinka kana tunanin ka dawo wannan abin da ya fita daga jikinka ka ɗauko shi kuma ka maida cikin cikinka. Wannan tunanin na faɗo maka cikin ƙwaƙwalwa a ya ce to haka laifi yake tsakaninmu da Allah, ba ma tunanin shi ballantana mu aikata, bai zuwa cikin kwakwalwar mu ballantana mu aikata. Kamar yadda baka tunanin in ka shiga bayan gida ka fitar da abin da ke cikin kasan nan ka ɗauko, ka kai tunanin in ka gama bari ka ɗauko ka maida cikin cikinka. Yace to haka muke. Saboda ka isma turanan gini turan zane. To ba mu tsammanin imami ma'asumi zai zo da abin da yake bid'a ne ko munkari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da yake nada khalifofinsa, lokacin da yake nada Imamu Ali, ya ce yana cewa la halala illa ma ahallallahu wa hum, wala harama illa ma harrama Allahu wa hum. Ko babu halal sai abin da Allah ya halasta da abin da suka ce muku halal ne, wayannan jikokin nawa. Babu haram sai abin da Allah ya haramta, sai kuma abin da kuka ji sun ce muku haram ne, Allah ya ce haram ne, su sun sani. Saboda bai da za a yi su aikata ba daidai ba. Idan da za su aikata ba daidai ba ko kuma su aikata haram, to zai zama kenan sun wakilci annabi wurin aikata haram, wal iyad billahi, ba su zama halifofin annabi ba kuma. Shi ko annabi halifan Allah ne, su ko halifofin manzon Allah ne. Saboda bai da za a yi su ya zama sun aikata ba daidai ba, ko ba lura ba. To wannan kenan. To wannan kwana 40 yana da nasa muhimmanci, a rayar da shi, a yi jawabubuka, a tuna abin da ya faru, a jajanta masu juna, a yi ta'aziyya, Sannan kuma roƙa masu ƙarin ɗaukaka ta na matsayi a wurin Allah ta'ala, a kuma nemi albarkarsu. Allah ya sa mu cikin cetonsu. Wannan kenan.